Jinnul ashik, wato namijin dare, angon amarya, angon yan mata. Ita wannan nau'i ta gefen aljani jinnul ashik ɗin nan, namijin dare nan, rajulul laili nan, in ya fara bin wata, to za ta fara rasa bacci. Abu na farko daga cikin wayannan alamomin, in ta fara rasa bacci, in ta samu ta yi bacci a cikin kankanin lokaci, aljan zai zo ya riske ta wannan lokaci. Shine namijin dare. Namijin dare idan ya gan wata ta yi daidai da shi yadda shi yake so, zai fara bibbiye da ita. Duk lokacin da ta yi kuskure, tana jin ƙida, tana kallo, daga nan an zo bacci babu addu'a, sai a fara bacci. To wannan lokacin aljan zai zo ya danne ta. Ya danne ta kuma zai yi zina ne da ita a wannan lokacin. Daga nan shi kan fa ya samu mata kenan kankat, ke kam kin shiga hannu a wannan lokaci. Sabida me? Duk wanda zai yi tunani ya zo ko ya neme ki, ko ya zo yana ƙoƙari ya aure ki, wannan aljani da nau'in nan zai ɗauko siffan wancan mutumin, sai ya zo ya same ki a dirye, ya danne ki, ya nuna miki fa shi wancan ɗin shine ya zo ya danne ki, sabida shi ɗin shi maye ne. Ko ba haka ba? Ai an danne ki yau, ya zo gobe ya sake ya danne ki, ya ce ai duk bari ma sai na gama auren ki, in na aure ki zan kashe ki. Aljani ne ya ɗau siffan wanda yake so ya aure ki a wannan lokaci, zai zo ya danne ki da siffan mijin kenan. To daga nan sai a samu ita kuma ta fara jan baya, ba ta so wannan mijin. Sabida me? Sabida shi maye ne. Wannan shine da nau'in da ake magana wannan gefe. Sa'annan kuma in kuma wannan jinnul ashik, namijin dire, in yana tattare da ke, shi wanda ya zo yana son ki zai aure ki, in ya koma gida, aljanin zai ɗau siffa naki, zai ɗauka. In ya ɗau siffan ki, zai tafi ya je ya riske wannan bawan Allah gida. Shi kuma Allah ya kaddara wannan lokacin ya manta da askar bai yi ba, sai ya danne shi, ce wallahi in ka saka taka gidanmu da kafa sai na kashe ka. Shi kuma daga nan, a madadin ya nemi waɗanda masana su nuna mishi yadda zai ba haka zai yi ba, zai yi hukuncin zahiri da ai ta mai ya ce an gama. Kuma haka shi kuma zai yi yawo anguwan ya ta fadawa mutane, ai kun ga wacce kaza, duk wallahi za ta danne ka a cikin daki, za ta kashe ka. Ni na je na jarraba na gani yayi haka, zai yi ta yada abun a gari. Sannan ita kuma za ta ringa yada cewa ai wane kaza shi maye ne, sai abun zai ringa yaɗuwa a cikin gari, sai fada ya ta farkewa, a ce su wane kaza a gidansu nan duka mayu ne a cikin gidan, dukkan su mayu ne a cikin gidan.